Duniya ba gurin tsere bane. Dan mutum ya tsere ma a duniya, bai tsere ma ba. Wanda ya tsere ma a lahira shine haƙiƙar wanda ya tsere maka. Bayan Allah, wucewar Ramadan yana koya mana babu abin da ba zai wuce ba. Rayuwa sai ta wuce gaba ɗaya, kuma da sauri za ta wuce. Yanda Ramadan ya saurin wucewa, haka rayuwarka za ta yi saurin wucewa. Bayan Allah, muna ban kwana da Ramadan. Mu tuna za mu ban kwana da rayuwarmu, mu tanadi me za mu je wa Allah da shi na ayyukanmu in mun haɗu da Allah subhanahu wata'ala. Shin muna tanadin haɗuwa da mahaliccinmu, ko ku a'a kawai faɗa muke ji muke yi? Idan mutum zai tafiya ta duniya, yana yin tanadi, yana yin guziri akan tafiya ƴar kaɗan, tafiyar duniya. Me muka tanadar wa doguwar tafiya, tafiyar lahira? Abin mamaki ya tabbata ga wanda ya tanadi ga tafiya ƙarama, amma bai yi tanadi ga doguwar tafiya ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin muminai waye yafi kowa? Manzo Allah ya ce ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyawawan halaye shine mafifici a cikin muminai. Sai aka ce a cikin muminai waye yafi kowa hankali? Sai ya ce wanda yafi kowa tuna mutuwa, sannan yake tanadi mafi kyawun tanadi, wannan shine mai hankali. Bayan Allah, watan Ramadan ya tafi, bai bar komai ba sai darare da kwanaki ‘yan kalila. Wanda yake kyakkyawan aiki a cikinmu ya dage ya ƙarasa watan da kyawawan ayyuka. Wanda ya yi sakaci, kai ya zargi kowa sai kansa, kuma ya yi ƙoƙari ya kammala shi da kyawawan ayyuka, domin ya tafi ya bashi yana mai kyakkyawan ayyuka, ya mai shaida a gaban mahalicci subhanahu wata'ala. Bayan Allah, idan ƙarshen Ramadan ya zo.